Wannan ita ce ɗabi'an wasu daga cikin Hausawanmu, ƙarancin faɗaɗa tunani akan sana'o'i. Za ka ga mutanenmu da dama suna fitowa kudu nema, wani za ka gansu da ƙananan sana'o'i, wani kwakwa da dabino, wani lemu, wani rake, wasu dai ga su nan, kowa da inda Allah ya aje shi kuma zai nema zai samu. To amma idan ka nema ka samu, tunda kana ganin wannan sana'a ƙarama ce a gurinka, a hakan kana ganin masu yin manya wa'inda suka fita, kuma zuciyarka tana sha'awa, me zai sa idan ka tara wa'innan kuɗin da kaɗan kaɗan ka samu jalin, ka faɗaɗa tunaninka? Kamar yadda na gaya muku, wasu suna da ƙananan sana'o'i, lemu da sauransu haka, wasu ma shushaina ne. Kamar mai shushaina zai yi gyara ya tara kuɗin da suka kai 100,000, 150,000, 50,000. Makon ya tara wa'innan kuɗin ya siyo kayan haɗa takalman ya koyi haɗawa, ai an ci gaba. Ko kuma ya saro takalman. In har kana da jalin ka tara kuɗin da suka kai 100,000 ko 50,000, za ka iya saro takalman, ka zo ka ci gaba da juya, ka ci gaba da haƙurin a haka, kana lanjana kana juyawa, har Allah zai kawo maka taimako ka bar wannan matsayin na gyara ka koma matsayin saidawa. Yadda kake zagayawa kana neman kwastomomi na gyara, ka riƙa zagayawa kana neman kwastomomi masu sayi. Idan Allah ya buɗa maka ka samu kwastomomin, ana nan ana nan zaka kai matsayin shagon da zaka zauna ka zama dila, kai ma sari kake bayarwa. An ci gaba ko ba a ci gaba ba? To ba wannan ne tunanin wasu daga cikin Hausawanmu ba. Tunaninsu a'a, da wa'innan kuɗin sun zo, wanda yake jin shi da sauran jini a jika sai je siyo fasassun wanduna kirezi da ƙananan riguna, a siyo fesin kaf a matse, a sai babban waya a riƙe, an ci rani, a zo ana ta yi ma 'yan mata ƙyalƙyale-ƙyalƙyale da bogi. Idan kuma wanda ya wuce wannan matsayin ne, to da ya dawo ya dunƙulo kuɗin nan shikenan, duk wata bazawara da ta gama aikin kaka a ƙauyensu, to shi zai kwashe ta a shiga bala'in damuna da ita. Yadda aka shekara bara, banan ma haka za a shekara. To ƙarancin tunani ne wannan. Mutane su riƙa raba kansu da wahala kafin wahala ta raba su da kansu. Kullum ka riƙa faɗaɗa tunaninka kan abin da za ka ci gaba a cikin shi, wanda kake tare da shi ya ci gaba, wanda kuma kake tare da shi ya koyi da abu mai kyau, ba ya koyi da abin da zai cutar da shi ba. Yanzu wa'innan ɗabi'un daga cikin mu Hausawa wasu da suke yi, idan kai magidanci ne mai hankali ne, ka je ka nemo kuɗi da wahala, ka bar gidan nan da wahala, ɗan abin da kake turo musu ba isa yake ba, ka dawo sakamakon da kai musu ka ƙara ɗebo ta hidima ka danna a gidan, a mutu duka halli ma a rasa mai sallar gawa, da ka ji wuya ka tsallake ka tafi ka bar gidan. Can ai kai kake nema, dole ka ci ka sha, abin da ka rage ka tura musu, ba su ganka ba. Ya suka iya? Koyi kai wa 'ya'yanka. Su ma da sun taso haka, in suka kawo matan suka ijiye gida, haka za su tsallake su tafi su bar su. Ke ma uwarki haka ta yi haƙuri, ke ma dole ki haƙura a gidan mijinki. Wannan ba sunna ba ce, ba kuma ɗabi'a ba ce wadda ta dace. Abin da za ka samu yarurruka da dama ba sa irin wa'innan abubuwan, sai mu Hausawa. Dan Allah dan Annabi, mazanmu da matanmu, kowa ya ji tsoron Allah. Ka san abin da ka zo yi, ka san abin da kake yi, ka san abin da za ka yi. Dan Allah dan.